Roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da Abij TV kamar kullum. Insha Allah daga yau Juma'a za mu fara kawo shiri mai take ilimi kogi ne daga bakin malamai. A yau insha Allah za mu kawo jawabi ne ko wa'azi wanda Sheikh Pantami ya yi, inda yake magana akan abubuwa biyu da dukkanin musulmi ya kamata ya riƙe domin fita daga bala'o'in duniya da na lahira. Sai a biyo mu domin jin wasu abubuwa ne guda biyu nan.
اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
A duk time da ake neman kuɓuta daga azabar Allah subhanahu wataala, ababe biyu na da muhimmanci. Na farko a rayuwar manzon sallallahu alaihi wasallam shine zama tare da shi. In baya raye shine karanta hadisansa. Wannan yana tunkuɗa fushin Allah subhanahu wataala, yana kuma hana Allah ta'ala ya azabtar da mutane a duniya ko da sun yi laifin azaba. Matuƙar suna zama suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko. Duk time da ake buƙatar tunkuɗa fushin Allah da azaba, to mu yawaita karanta hadisan fiyayyen halitta, tun da ba mu ci ribar zama da shi a bayyane a raye ba, to yanzu hadisansa su ne shi ɗin. Wannan shine na farko. Mutum magana dattijon arziki marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alaihi ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. A karanta hadisi a aiki da shi, wallahi shine zaman lafiya ga musulmi. Sai abu na biyu, yawan istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Waɗannan ababe guda biyu, duk inda sabon Allah yayi yawa, wallahi mu riƙe su. Na farko, mu yawaita karanta hadisi muna aiki da shi. Na biyu, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah. Su ne ababe biyu da ke tunkuɗa fushin Allah subhanahu wata'ala a duniya. Akwai bala'i da yawa da duniya ta shiga ciki. Ga waɗanda suka san hadisi, suka san addini, sun san fushin Allah ya kawo su. Fushi ne na Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Yanzu irin fitsara da ake a arewacin Najeriya na 'yan mata, bai kai Allah ya jarabe mu ba? Bai kai wannan kadai bai isa ba, da samari bai kai ba? Bukukuwa da ake, mutum nan suka saurayi yanzu a cikin Abuja suke biki su yi walima. Duk aure sai dai a je a haɗa maza da mata a yi a'a kaza Mother's Night, a'a kaza, duk an manta da addini abin da ya karantar. Jin daɗin duniya sa mutane sun manta dokokin Allah subhanahu wataala a cikin auratayya da zamantakewa da komai da komai. Wani zai zauna duk shekara 'yan sasa sun je holiday, su tafi Dubai ne, sun tafi Ingila ne, an tafi Paris ne, an tafi US ne, amma bai koya musu je su yi umra su bauta Allah subhanahu wataala ba. Ita ce rayuwar da ake ciki a yanzu. Ina dai Abuja, na sha samun gayyatan aure, amma bayan aure mutum nawa ya ce maka ga gayyatan walima da Allah a zo a ci abincin walima? Mu tambayi kanmu, ko naka ko na 'ya'yanka. Ka ɗauki littafin Adabuz Zifaf, Sayyidina Ali radiyallahu an zai auri na Fatima radiyallahu anha, annabi ya ce masa la budda lil aris min walimatin, zan baka 'yata amma dole sai kayi walima, dole ne sai kayi. Shi mai ba da yar yake ba da wannan condition din. Amma yau wa yake tunanin wannan? Na tambayi kaina sai in tsawon lokaci ce muka a garin nan ba a walima ne? Ka je gaggayyata a ce ga akwai walima a wuri kaza, mu ƙayata ta. In ɗan duniya ya je kama wuri mai kyau ya sa aka ci aya aka watsi, mu kuma sai mu shirya walima lafiyayya. Ka gayyaci ladanin masallacinku, limamin masallacinku, masu hidiman masallaci, direban ka ne, kowa ya zo ya ci kaji ya goge wuya. Haka ake to, amma yanzu mutum nawa ke yi? Sabon Allah a bikin aure kaɗai ya isa ya gaito wani fushin Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai ya isa. Kaga pre-wedding pictures kawai in ka gani ya isa. Mutum bai auri yarinya ba, ta hau kan cinyarsa ta zauna, kuma a yi kalanda har a kai gidan baban ajiye, kuma uban ya kalla ya yi murmushi ya wuce.
Allah wadan naka ya lalace, Allah wadan naka ya lalace. Shi ya kalla bai fa aure ba, daura auren ba fa, amma tana zaune akan cinyan wani, wai sun yi hoto, wai za a yi kalandar aure ne, za a yi souvenir, kuma shi ya ji daɗin yaran yanzu.
Muna roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.